Thank you very much. Thank you very much, sir. Alhamdulillah. Last but not the least, now the royal remarks by representative of His Highness the Emir of Kano, the Dan Amar of Kano, on behalf of all their highnesses here, he will give the royal remarks of this occasion as Royal Father of the Day, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، a girma zababben gwamnan jihar Kano da mataimakinsa yake wakilta a wannan guri, ɗanmu mai albarka Comrade Aminu Abdulsalam, mai girma shugaban wannan taro mai albarka, shugaban zuriyarmu ta Fulata Borno a Kano, mai babban limamin Kano Muhammadu Sani Zaharaddin, sauran manyan shugabanni da shehunai, tare da wakilan masu martaba sarakunanmu Dutse, Rano, Gaya da Ƙaraye, sauran 'yan uwa manyan baƙi duka, da shugaban wannan cibiya mai albarka wadda ta gayyaci mai martaba Sarkin Kano da sauran sarakuna. Na gaida ku gaisuwar addinin Musulunci a madadin mai martaba Sarkin Kano, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai martaba Sarkin Kano yana godiya ƙwarai da gaske ga wannan cibiya mai albarka saboda gayyatarsa da aka yi wajen wannan muhimmin wato taro wanda za a yi na ƙara wa juna ilimi, wanda za a fara shi yau, gobe da jibi. Mai martaba sarki yana fatan alhairi ga wannan taro wanda za a yi, kuma yana addu'ar jagorancin Ubangiji Maɗaukakin Sarki tare da samun nasara ga abubuwan da za a tattauna domin a sami bakin zaren wajen harkar tashe-tashen hankula, musamman waɗanda ake danganta su da addinin Musulunci. Mai martaba sarki yana fata a wannan taro za a lalubo hanyoyin da sunan Musulunci zai gyaru game da dangana shi da ake yi da ta'addanci da sauran miyagun laifuffuka. A madadin 'yan uwa duka sarakuna, muna yi wa wannan cibiya fatan alhairi, kuma muna yin ƙara yin godiya ga shugaban wannan jami'a mai albarka wanda aka wato haifar da ita kanta wannan cibiya wadda take duba irin waɗannan al'amura. Muna fata Allah ya yi jagora kuma ya ƙara albarka a kai, ya mana jagoranci akan al'amuranmu. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon tuba zuwa gare shi da komawa zuwa gare shi, wanda shine sakamakon haka Allah zai tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah Ubangiji ya tsare mutuncinmu da addininmu, ya ji ƙan magabatanmu, ya sa mu wanye lafiya. Allah ya albarkaci zuriyarmu, ya kara mana albarka gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah, muna godiya ga mai martaba Sarkin Kano wanda Dan Amar na Kano ya wakilce shi. Sai kuma jawabi na ƙarshe, wato jawabi daga mai karɓar baƙin jiha gaba ɗaya. Duk wanda ya zo jihar Kano to shi ne masaukinsa, wato chief host, His Excellency the Kano State Governor, hereby represented by his deputy, Comrade Aminu Abdulsalam, zai mana jawabi na buɗe wannan taro wanda za a ci gaba da yin taron a can center da take cikin makaranta, wanda za a fara insha Allah kafin tashi ko da ne kawai ko yana.
Wannan shokin yake. Shokin yake. Eh? Shokin yake. Shokin yake ba. Wannan.
To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Ordinarily, I would have loved to crave your indulgence to permit me stand on this very elaborate protocol already established. But then, let me borrow from the VC and seek your permission to recognize the presence of representatives of His Excellency the Governor of Katsina, Chairman of the occasion, Professor Muhammad Sani Zaharuddin, Chief Imam of Kano. Let me also recognize presence of the immediate past Executive Secretary of the AUC, Professor Rashid. Let me also crave your indulgence to recognize the representatives of the Emirs of Kano, Gaya, Karaye, Rano, and Dutse. Having said that, let me proceed with my assignment. The Vice Chancellor of Bayero University, Chairman of the Center for Islamic Civilization and Interfaith Dialogue. This is a keynote address I am reading on behalf of His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf, who is unavoidably absent and has loved to be here with us. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it gives me great pleasure and honor to be here at this August International Conference on Islam and Violence, Facts and Fallacies, hosted by Bayero University, Kano, on behalf of His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf. It is critical that participants approach this conversation with an open mind, striving to comprehend the nuances surrounding this intersection, rather than in reinforcing prejudices and misconceptions.
This issue has been carefully chosen with tremendous importance and relevance in today's society. As you are aware, ladies and gentlemen, Islam is a religion that embraces a vast range of beliefs and practices. It is critical to distinguish between acts taken in the name of Islam by insignificant people or groups and the teachings of the religion. It is wrong and incorrect to equate the deeds of small group or a small number of radicals within the Muslim communities as an act of the whole community. Fundamentally, Islam is a religion of peace, justice, and compassion. These values are upheld by the vast majority of Muslims worldwide, who also disapprove of violence. It is essential to understand that the words of Quran must be interpreted in light of teachings of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and his companions. A distorted perception of Islam might result from misinterpretation or misinterpreting certain verses of the Quran. Islam condemns the unjust taking of innocent lives. And in the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala explicitly states, if anyone kills a person, unless in retribution for murder or spreading corruption in the land, it is as if he kills the whole of humanity. And if anyone saves a life, it is as if he saves the life of all humankind. Islamic culture has long been a hub of prohibition, scholarship, belief and culture. Science, medicine, philosophy, and other fields achieved tremendous breakthroughs during the Islamic Golden Age, proving that Islam is compatible with creative and intellectual endeavors. It is crucial to understand that acts of violence committed by people or organizations claiming to be doing so on behalf of Islam frequently result from social, political, or economic grievances rather than pure religious convictions. It takes a comprehensive grasp of these intricate problems to understand and address the underlying causes of violence. With these brief words, I once again wish you a fruitful deliberation on behalf of His Excellency, the Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf. It is my sincere hope that the resolutions that will be reached at the end of this conference will serve as a portal for the promotion of peace and harmony among various faith communities, not only in Nigeria, but throughout the world. Let me also take this opportunity to advise or suggest that next time this center is organizing such an important event, please let's find a way of inviting people from other faiths so that they can sit with us, rub minds with us, and we exchange ideas for better understanding of our respective perspectives in religious terms. Thank you, and God bless all of us. Thank you.
Thank you very much, Your Excellency.
Thank you very much, Excellency Governor, for declaring this occasion open. Sauran masu halarta taro, taron nan na kwana 2 ne, za a yi yau da gobe. Yanzu nan idan aka tashi, akwai a can center din, akwai wanda bai san center din ba, idan bai bi layin banki, ƙarshe a hannun dama za ka ga banner, wata center mai kyau kusa da kuka a ba tare ba. To akwai dai wata bishiya ɗaya, to ginin mai kyau ne a hannun dama, kuma a hannun dama, a hannun dama daga gabas kuma gabas na, masha Allah. To da za a fara next session, 2 p.m. registration, 3 p.m. paper presentations. Za a yi break da la'asar, za a ci gaba har zuwa 6 p.m. Gobe kuma 9 a.m. zuwa 1 p.m. for the first session and 3 to 6 p.m. for the second session. Saboda haka muna gayyata duk wanda yake da paper, wanda ya zo da paper sa zai gabatar, zai je registration 2 p.m. Already an yi timetable, za a je a fara insha Allah. Sai jawabin godiya. To, masha Allah, kafin jawabin godiya, chairman of the occasion, Professor Emeritus Muhammad Sani Zaharaddin, Limamin Kano, zai yi rounding up, chairman's closing remarks.
My closing remarks, remember, last verse, كل من ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. كما هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. This should be our guiding principle in the deliberate and truthful our deliberation. So I also like to ask the organizers of the center that in future we also have not only interfaith, but intra-faith, because there are a lot of things that I heard among the two other different, within Islam itself, within various communities. So there should be conference on intra-faith. So that we can discuss issues like that.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam yana ba da shawara cikin future conferences, banda interfaith tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, a yi ma a cikin gida, intrafaith, a cikin musulmi, mu tattauna tsakaninmu, mu fahimci juna. Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Vote of thanks, Professor Muhammad Babangida Muhammad zai zo yi mana vote of thanks. Vote of thanks, yes, vote of thanks. Sannan kuma Dr. Ibrahim Sani, Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, shi kuma zai mana karatun Alkur'ani, yan ayoyi, sai kuma wato Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Malam Abdul Wahab, zai cike mana taro da addu'a.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. On behalf of the organizing committee led by our teacher, Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, it is my pleasure to thank our distinguished guests, the Executive Governor of Kano State, ably represented by his deputy, the special guest of honor, our mentor, the leader of the new revolution in Bayero University, Professor Abubakar Rashid, the Vice Chancellor, Professor Sagir Adamu Abbas, our distinguished royal fathers, the representatives of the various emirs of Kano State, the flag bearers of Islam in this region, the various representatives and distinguished personalities that have witnessed this august occasion. We are very glad to have you here.
Our special or our lead paper presenters, we appreciate the vast knowledge that they have given us here, and also all the paper presenters, those that would make presentations during the next sessions, those who have witnessed this occasion, we thank you all for coming. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala to bless this conference and create greater awareness about the position of Islam with regards to violence. Thank you very much, and may Allah bless. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Director da deputy directors na center, ku taso ku tsaya kusa da malam yana rera mana karatun Alkur'ani. Sannan organizing committee, ku zo ku tsaya gaban malam tare da Professor Rijiyar Lemo. Gaba ɗayan ku za ku yi group picture kafin gwamna ya shigo, ku ɗauka gaba ɗaya. Malam, bismillah, falyatafaddal. Ayoyi insha Allah za su mana amfani a wannan zama. A shek lokacin da malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Saura aiki. Lala organizing committee, ku taso. Ibrahim Siraj, ka taso da yan wanka duk kujeru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Allah, muna roƙonka sunayenka kyawawa, Allah ka ba mu zaman lafiya kasan nan. Ya Allah, wanda suka assasa wannan aikin, Allah ka saka masu duniya da lahira. Shugabannin namu wanda suka zo, sarakuna da ma gwamna kuma da tare da manya-manyan al'umman da suka zo, ya Allah ka biya su. Ba samu nasara wannan abun ba, ya Allah, shi shugabanni na gari na jami'a wanda suka assasa shi. Muna roƙo Allah, shi kuma malaminmu, limaminmu Zahardin, ina daga cikin gudunmuwan da ya yi, Allah ka saka masa, ka ba shi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Muna roƙo Allah, ya Allah, wannan ilimin da aka fara shi na yaƙin ta'addanci da tunanin miyagun tunani da rushe addinin manzon Allah da rushe tabi'an kyawawa, Allah ka ƙarfafa su. Dan wani Malam Bashir da Malam Professor Muhammad Sani da Professor Muhammad Babangida wanda suka fara tafiya da wannan aiki, Allah ka taimake su. Wanda kuma za su zo daga bayan su, Allah ka karfa su a cigaba da wannan. Malam, babu izza duniya da lahira shi ilimi mai albarka. Allah, muna roƙo ka ka ba mu ilimi mai albarka. Ya Allah, Professor Salisu kuma da sauran ƴan wanda suka ba da gudunmuwa, Allah Ubangiji ka taimake su. Ba za mu iya ƙirga sunaye ba, amma muna so sauran jami'o'i su irin taimaka su kafa waɗannan kwamitocin kamar yadda aka yi. Allah, ya Allah, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyau, ka samu ka ba mu zaman lafiya. Shugabanninmu, Allah ka kama hannunsu.
Muna kira 'yan siyasa, ku haɗa kanku ku gina ƙasar nan. Allah ka taimake ku, wanda suke so taimaka jina, Allah ya taimake su. Sabani da adawa da ƙiyayya, Allah ka kawo da shi a zuciyanku. Allah ya zabo mana shugabanni na gari duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu zaman lafiya Kano da Najeriya baki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan uwanmu da ya zo kuma Allah ya mai da shi lafiya, Professor Sira, Allah ya kawo shi da lafiya, da wannan lajina mai albarka wanda suka tsaya sai inda ka suka ga an yi wannan aikin, Allah ya taimake su, Allah ya biya su duniya da lahira. Allah ya sa mu cika da imani, musamman mutum na daidaita sahu, Allah ya sa gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin taken Najeriya, ya Allah za a je gwamna, director da malam da deputy director su zo da gwamna da ba su kana sai ku ɗauki group picture, kuna nan tsaye sai ku saka taken Najeriya kuna. Insha Allah za a ɗauki hoto. Bismillah. Yawwa. Ina deputy director?
Malam Usman.
Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. To, mai taken Najeriya ka shirya. Za ka saka mana taken BUK. A littafi na nan gurin fa yanzu da yayi. To, yawwa, masu ɗaukar hoto, ku zagaya bayan Ibrahim, Nura, okay. To, shi kuna tsawo da na fito. Yawwa, masha Allah. Masu paper, masu paper, da Allah ku taso, paper presenters, don Allah ku taso, paper presenters. Yawwa, ku taso ku dawo gaba, paper presenters, da Allah ba su hanya. Jama'a ba su hanya da Allah, paper presenters. Da girma gwamna a saka mana, a saka ka tsakiya. Yawwa, yawwa. Yawwa, yawwa. Ku yi kasa, ku kasa yara, kasa yara, ku kasa, yawwa. Masha Allah. Yawwa, to bismillah masu ɗaukar hoto. Muna da muna tsaye, sai ku miƙe da an saka. Ku tsaya nan, ku tsaya nan, ku tsaya. Ku tsaya. Ana yi a sai an gama wannan. Kana gari ce, da to kana ina ya ce kana.
Wallahi ai da ma irin sa yanzu da gaba. Ai da na baro yau. Wallahi na ji suka saka saburo da su.
National anthem. Please all rise. National anthem.